Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilahul awwalin wal akhirin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-amin, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu albarka da inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai tarin albarka. Wannan shiri da aka yi mishi take da Halin Mutum Jarinsa. Idan masu kallon mu suna bibiyan mu, ba mu gushe ba a shirye-shirye da suka gabata muna bibiyan halaye da ɗabi'u na gari da wato al'amura masu muhimmanci. Muna yin fashin baki a kansu domin mu masu magana mu amfana, shi ma mai kallon mu shi ma ya amfana insha Allah. A yau kamar kullum sunana Abdulrahman Sani Yakubu, kuma ni ne zan jagoranci shirin a yau, kuma tare da abokin tattaunawa ta kullum a cikin wannan shirin, wato Dr. Umar Garba Ibrahim Dokaji daga Gombe. Akarmakallah, barka da zuwa.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau a cikin wato abubuwan da muke son mu tattauna, na zaɓo mana wani topic mai mahimmanci mai girma, wanda yake nuna wato girman shari'ar musulunci da albarkanta, kuma cewa ita shari'a kullum ta zo ne da wato ɗabi'u nagari, manyan ɗabi'u da kuma ladubba masu ɗaukaka da kyawu da ma'amaloli masu kyau. Kuma wannan ke nuna cewa lallai addinin musulunci ta cika, wato shari'ar musulunci, afwan, shari'ar musulunci ta cika kuma ta ƙunshi al'amura manya, wanda ta ƙunshi duka abubuwan da kowane lungu da saƙo na rayuwar 'ya'yan adam da duk abin da ɗan adam ke buƙata a rayuwar shi da addininsa da al'amuransa gaba ɗaya. Yau za mu taɓa abin da ya shafi makwabci da haƙƙin makwabci. Ya musulunci ya tsara ka zauna da makwabci? Ya musulunci ya tsara ka mu'amalanci makwabcinka? Akwai ababe da dama da yake buƙatar mu san su, saboda shi makwabci shine, idan ka cire 'yan uwanka na jiki, wato mutum mafi wato girman haƙƙi a kanka. Bal makwabci, saboda kasancewan shi a kusa da kai, yana leƙa wani abu da ya shafi aibunka, abin da ɗan uwanka ma kila ba zai iya leƙawa ba. Shi yasa wajibi ga makwabci ya san haƙƙin makwabcin shi a kan shi, kuma ya yi ƙoƙari ya ba da wannan haƙƙin, saboda idan aka yi wasa aka samu tasgaro, aka samu abin da bai dace ba, to lallai makwabci zai iya sanadiyan shiga makwabcin shi wuta. Saboda haka muna son mu bi wato abubuwan da suka shafi makwabci tun daga farko gwargwadon iyawar mu har ƙarshe. Amma bayan wannan matashiya da na yi, ina son malam ya buɗe mana wannan shiri ko wannan filin da wato sharhin da Allah tabaraka ta'ala, wato sharhin faɗin Allah tabaraka ta'ala cikin Alkur'ani: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari junubi was sahibil janbi wa ibn sabili wa malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhuran. Wannan aya ta tattaro haƙƙin maƙwabtaka, ta kuma yi bayani akan waye makwabci, sannan kuma makwabtan ma iri-iri ne da wato nau'in ɗabi'un, wato yadda za a girmama su da kuma yadda za a ba su haƙƙinsu da kuma kashe-kashen su duka. Saboda haka ina son malam, idan babu damuwa, ina son kai mana fashin baki, kai warware mana abubuwan da wannan aya ta kunsa. Bismillah.
Na'am. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Barkanmu da wannan lokaci. A can baya ni ne mai gayya, yau an gayyato ni ne a cikin wannan shiri na Halin Mutum Jarinsa. Allah Ubangiji mana taufiki, Allah mana jagoranci, Allah ya haskaka fiskokinmu gaba ɗaya.
Amin. Amin.
Wannan topic da aka zaɓa kamar irin na wanda ya gabace shi ne.
Na'am.
Wanda ya gabace shi za ku samu mun tattauna ne game da tausayi general, sai kuma ka keɓance tausayi game da 'ya'ya, Muka ɗan shiga tausayi a cikin gida, muka ɗan saka iyalai da kuma wasu 'yan dattijai haka, yadda ake tausaya musu da kuma falala da girma da ke ciki. Har yanzu dai tattaunawa mu abubuwa ne na makarimul akhlaq, wanda ake ce musu alfutuwa, abubuwa na mutuntaka da muru'a da girma da gudun karanta. Wannan su ne abubuwan da muke tattaunawa. Yau an zaɓo mana haƙoƙi na makwabtaka, wayanda waɗannan abubuwa ɗin galibi su suke kaiwa mutane wuta. Galibi su ne waɗanda mutum zai je kiyama ya samu tashin hankali da su. Makarimul akhlaq martabobi ne guda uku. Martaba ta farko, ko kuma al-akhlaq, ɗabi'u gaba ɗaya, ɗabi'u ne guda uku.
Na'am.
Ɗabi'a ta farko, za ka gyara alaƙarka da tsakaninka da jama'arka.
Ɗaya kenan.
Ya zama da dukkan haƙoƙinsu ka ba su, ba ka cuta, ba ka gulma, ba ka zamba, kai ba mugu ba ne, duk ka ba su haƙoƙinsu.
Na'am.
Duk inda za a je sai dai a ce kai aka cuta, ba kai ka cuta ba.
Na farko kenan.
Wannan na farko. Na biyu, sai ka dawo haƙoƙin Ubangiji. Ya ce kar a yi kaza, ka daina. Abin da ya ce kar a yi, ina yi, to na daina. Abu kaza a yi, ni ba na yi, to zan fara yi. Abu kaza a yi, ina yi, bari in riƙe shi. Abu kaza kar a yi, ba na yi, to da bari in ƙara nisantansa. Wannan shine mataki na biyu. To sai a tafi mataki na uku. In ya zama na tsakaninka da mutane ba ka shiga haƙƙinsu, ba sa shiga naka, ka kare nasu, ka mayar da haƙoƙi da suke kanka, ka riƙe na Ubangiji, ka yi guda biyu, to sai a zo babin da ake ce masa a tasfiya wa tarbiya. Wannan na uku kuma shine ka gama da mutane, ba haƙoƙinsu a kanka, Ubangiji ka yi training, kaga ka kusanci Ubangiji, to nan kuma sai ka watsar da mutane, sai ka koma kawai istighfari, hailala tsakaninka da Ubangiji, ba ruwanka da kowa, ba ka so ma ka shiga kowa, kar a ce kana da matsala. To wannan shine aka zaba mana ɗaya daga ciki.
Gaskiya ne.
Mun sauke haƙƙi na tausaya wa 'ya'yanmu, to sai mu dawo na makwabtanmu. Lalla gaba malam ya ƙara zaba mana wani, har mu ji manya-manyan haƙoƙi duk mu ji mun gama da su. To sai mu dawo yanzu kuma mu koma zuwa ga Ubangijinmu gaba ɗaya, tunda mun gama da mutane, ba mu da matsala tare da su. To wannan haƙoƙin makwabta, malam ya kawo mana wannan aya ɗin, ya ce na ɗan yi tsokaci a kanta. Faɗin Allah madaukin sarki, Suratul Nisa, aya ta 36: wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah, ku mutane, kar ku yi shirka da shi shay'an, komi kankantin shirka.
Babban haƙƙi kenan da ba haƙƙi kamar sa.
Shine kankat.
Haƙƙin Allah.
Shine kankat haƙƙin Ubangiji, wanda idan ka je wajen Ubangiji kana da matsala da shi na shirka, ya yi alkawari wallahi wuta mutum zai shiga. Kuma wallahi ba zai fita ba.
Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata.
Eh. Faqad harrama Allahu alaihi jannata. Kamar yadda kuma Ubangijin yayi alkawari, wallahi wanda ya je baya shirka, wallahi zai shiga aljanna.
Gaskiya ne.
Wannan shine alkawari da Ubangiji yayi. To sai fara mana da shi, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an. Nakira fi siyaqin nafi tufidu al-umum.
Gaskiya ne.
Kowace shirka, da babbar shirka da karamar shirka, duk da cewa akwai saɓani wajen malamai, wasu na ganin a babbar shirka ake magana, karamar shirka akwai wasu dalilai da suke nuna za a iya tura mutum, wasu ayyuka za su iya zuwa a tura shi, amma dai kamar su Sheikh Uthaymeen suna ganin shay'an ɗin nan nakira ne. Yawwa, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, ai nan an ne bayan da aka samu fi'il mudari ko to awwal bil masdar kenan, la yaghfiru an yushraka, inna Allah la yaghfiru ishrakan ko shirkan.
Ishrakan bihi.
Kaga ita ma nakira ne kamar nan gurin din. Yawwa, so ya Abdullahi wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana, a kyautata wa mahaifa, wanda babi ne mai zaman kansa, yana ga za mu iso.
Za mu iso.
Kyautata wa mutane. Wa bidil qurba wal yatama.
Duka haƙoƙi ne.
Yawwa, a kyautatawa yan uwanka na jini, ka taimaka, ka kyautatawa miskinai.
Malam, ina son tunda dai mun auka cikin wato bayani akan wannan ayan, ina son mu yi tsokaci game da wato kullum Allah tabaraka wa ta'ala idan yana bayanin haƙƙinsa, yana gama haƙƙinsa sai ya gwama haƙƙin iyaye.
Na.
To malamai suke cewa wato ni'ima duka cikin ni'imomi babu ni'imar da ta kai samarwa, ni'imar samarwa. A samar da abu ita ce ni'imar da babu ni'ima sama da ita. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala shi ya samar da mu.
Haka ne.
Shi yasa Ya hana taɓa haƙƙinsa, kuma ya nuna cewa in ka taɓa haƙƙinsa akwai matsala, ba zai yafe ba.
Allahu akbar. Akwai matsala.
Ni'imar samarwa, tun da shi ya samar da mu, to amma ba daga sama muka duro ba, kuma ba haka nan kawai muka samu kanmu ba.
Da mu da iyayenmu.
An samar da mu ne ta hanyar iyayenmu, shi yasa suka zama daga haƙƙin Allah kai tsaye sai haƙƙinsu.
Su ma suka samar da Allahu akbar. Sai haƙƙinsu.
Kuma Allah tabaraka ta'ala ya ba mu wato hanyoyi da za mu mu'amalance su ga can a cikin suratul Luqman da cikin suratul Isra. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan kariman واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Amma rabbani sai anishkur li, anishkur li
Ai Allah tabaraka ta'ala ya ce an shkurli wali walidayka ila masir.
wa li walidayya.
Ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tutihima wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan.
Na rufa.
Haka dai duka Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana yadda za mu mu'amalance su, yadda za mu wato sakanka musu, duk ba za mu iya biyan su ba da irin wahalan da suka yi da mu.
Na'am.
Saboda haka zaka ga kullum a Qur'ani Allah tabaraka ta'ala yana gwama haƙƙinsa da haƙƙin iyaye saboda girmansa.
Na'am.
Iyayen nan sawa'un musulmai ne ko ba musulmai ba ne, ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna ba ne, suna da haƙoƙa manya a kanka wanda bai kamata ka rena su ko ka shi wato ka ci haƙƙinsu ko wani abu ba.
Na'am.
A daidai lokacin da zaka ga wato wasu jahilai da suke tunanin suna da karatu, zaka ji wa'insu ababe na mamaki akan mahaifansu.
Akan mahaifinsu.
Ni na taɓa ganin wanda yake alfaharin wa ya tsinka carbi a hannun mahaifinsa, kuma wai yana ganin wai ya bi Allah akan haka.
A can tattaunawa na bayan mun kawo wannan misalin.
Jama'a, wannan abin bakin ciki ne. Abin da maganar carbin akwai saɓani, za ka riƙe ko ba za ka riƙe ba, me asalinta da sauransu. Akwai hadisi da suke goyon bayan za a iya amfani da carbin an ga in akwai bukatuwan haka haka da sauransu. Bal to a ce wai kuma ka rasa wai wanda wai zaka wato nuna cewa mutum mara mutunci ne lamba ɗaya wasu akan mahaifin shi, wai ya tsinka carbi a hannun mahaifinsa kuma yana alfahari haka. Kuma abubuwa ne na bakin ciki da damuwa tsakani da Allah, wanda duka wannan ababen ya kamata a ce an kiyaye su, cewa iyaye sawa'un musulmi ne ko ba musulmai ba ne, ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna ba ne, suna da haƙoƙa manya a kanmu.
Na'am.
Yadda aka shafa wurin ne na so a'a zuwa dan yi magana kafin a wuce.
Eh, da ke za mu same su masu cin gashin kansu.
Eh,
An ɗan yi flashing dai.
ishara yawa, eh gaskiya, saboda suna da muhimmanci ƙwarai da gaske.
An ɗan yi flashing. Insha Allah suna zuwa tattaunawa kan mahaifa da girman su.
Bi idnillah, insha Allah.
Ko in gayyato ka ko gayyato ni a wannan topic din.
Babu laifi insha Allah.
Amma alhamdulillah an ji malam ya ɗan ƙara haskaka mana game da haƙƙi na mahaifa, yadda Ubangiji ya kawo a bauta masa.
Insha eh. Na'am. Aiwa bellin ihsanan.
Wa abudullaha, ku bauta Ubangiji. Sai kuma yake cewa wa bil walidaini ihsana wa ihsinu ila aulad ila abin nan walidaikum, su kuma waɗannan mahaifan ku kyautata musu.
Walidikum.
Sai kai mana uku, wa bidil qurba, yan uwanka na jini na kusa, a musu kyautayi duk irin abin da ya dace na kyautatawa. Wal yatama, sai kuma marayu, wanda shi ma za mu zo tattauna daga nan ma, daga mun gama wannan ma za mu shiga abin nan ɗin marayu ne.
Bi idnillah.
To sai wal masakin, sai miskinai. In aka kira, na'am, yawa talakawa.
Talakawa. Talakawa.
Idan aka kira miskinai aka yi shiru, fakirai sun shiga. In an kira fakirai aka yi shiru, miskinai sun shiga. Idan aka raba su a waje, alfuqara wal masakin, akwai bambanci a cikin su. To nan gurin wal masakin har da fakiran da miskinan duka sun shigo.
Duka. Kawai ka ce
Wal jari dhil qurba, to mun shigo karatun mu. Ina wata kana makwabta ne. Wal jar dhil qurba, ka kyautatawa makwabtanka waɗanda suke yan uwanka ne na jini.
Kenan makwabci dan uwa haƙi biyu ke da shi.
Haƙƙi biyu yake da shi. Za mu same shi a can gaba. Za mu same shi a gaba hadisi, duk da cewa hadisin akwai maganganu a kansa, amma malamai su saka shi a waje na aiki, sun karɓe shi hannu bibbiyu yadda aka sa mana su makwabta ɗin. To nan sai ce mana wal jari dhil qurba, da makwabci na jini wanda kuke da karaba da shi. A can silatul rahim mun kasa yadda dangantaka ta jini take.
Gaskiya ne.
Yawwa. To wal jari dhil qurba wal jari junubi, da kuma makwabci wanda shi kuma ba dan uwanka ba ne.
Amma kila kuna da kusanci da shi a gida masauki.
Yawwa, yanzu wancan maganar da ka fara yana da haƙƙi guda biyu, jari dhil qurba.
Yana da haƙƙi na shi ɗan uwanka ne na jini.
Yawwa.
Ko a nisan duniya yake ko bangon duniya yake.
Gaskiya ne.
Wajibi ne ga masa ihsani. To sai abu biyu ya karu kuma, shine kuma ya zama makwabcinka.
Gaskiya ne. Cewa gashi makwabcinka. Gaskiya ne.
Wanda kowane irin makwabci, da musulmi da kirista da ɗan uwa da ba ɗan uwa ba, duk an ce ka kyautata musu. Kowa yana da wani a kanka. To sai wannan kuma sai zama ɗan uwanka ne na jini, sai tara haƙoƙi guda biyu.
Gaskiya ne. Haƙoƙi guda biyu wanda kuma dole ka sauke su.
To dole ka sauke su. Sai kuma wal jaril junubi, sai kuma makwabcinka wanda ba mai ba, wanda shi kuma ba dan uwanka na jini ba ne. Wani bare ne, kana kai ba fulatani, wani ba barbare ya zo ya zama makwabcinka.
Amma ko
Dole wannan wasan ka ajiye shi. Dole ka tsaya ka kyautata mi, ka mutunta shi, ko da wasan ne ka mutunta masa. Yawa,
Shi gida kuna da kusanci da gida kenan, shi yasa Allah ya ce wal junub.
kana kusanci da gida. Eh, kana kusanci da shi ga gidanka ga gidansa.
Ga gidanka ga gidan shi.
Wanda kuma Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta yi mana tahdidi, hadisin ta ya nuna mana can 40 nan 40 nan 40, sai an samu gida 40 40 ne a kowane abin nan angle zai zama su ne makwabtanka.
Angle.
Sai dai kuma haƙoƙin suna sabawa, wanda gidansa yake manne da kai haƙƙinsa ya fi wanda yake na gaba da kai, haƙƙinsa ya fi wanda nake na gaba da kai.
Gaskiya ne.
Sai dai idan dukkan su mawadata ne, abin da zaka taimaka, to ko da na 40 ne ya fi cancanta, zaka tsallake su ka je ka taimaka masa.
Ya Allah za mu zo haka ne.
Wannan kuma wajibi ne fa. Yanzu wannan abin da muke faɗa ba maganan wai ya dace ba ne, ba privilege ne ba ne.
Eh, dole ne.
Yawwa, wannan right ne da musulunci ya ɗora maka. Dole ne ka kyautata musu a abin da suke buƙata, kuma a abin da kai kake da shi. Kana da shi, ba su da shi, kuma suna buƙata. Wallahi duk wanda ya bari wasu ne suka zo suka taimaki makwabcinsa a halin lokacin da yana da shi, ba su da shi, shi bai yi ba, har ya bari wasu suka zo suka yi, bari maka ta bahaushe, ka shiga ukunka.
Amma malam, tun da aka ce hukukul jar, haƙƙin makwabci, ina son mu kula da wani aka ce haƙƙi, in ka bayar ka kuɓuta.
Na.
Idan mutum kuma ya bayarwa yawa, to bai ba da haƙƙi ba, Allah tabaraka ta'ala zai tambaye shi.
In baka bayar ba kai tsayawa Ubangiji zai tsaye da mutum. Zai tambaye shi, Ubangiji zai tambaye shi, kuma zai masa uquba idan ba shi da amsan da zai defending kansa.
Eh, to amma
A'a, me yasa baka taimaki wani ba lokacin da bai kaza? Ai ni ma abin da nake hannuna ba zai wadatar da ni ba, babu hali, babu kaza, ka tsira.
Amma lokacin bayarwa din, ni abin da na fi gani, ya kamata mutum ya sa a cikin zuciyar shi ba wai yana yi ne domin ya sauke nauyi ba. A'a, yayi ne saboda Allah tabaraka ta'ala ya ce yayi.
Eh, idan muka duba ayar, algafata malam, ai wa abudullah Ubangiji ya faɗa.
Sa'annan kuma
Duk waɗannan abubuwan ibadu ne. Dukkan su ibada ne.
Nau'u'a ne na ibadu. To saboda haka in ka tashi ka yi a matsayin ibada kuma kana jin daɗin kana yi, ba wai na yi na sauke nauyi ba.
Eh, nau'uka ne na ibada. Kai yawwa. Na gama da shi.
A'a, na'am.
Na'am. To Ubangiji yake cewa wal jari dhil qurba wal jari junub. Ke an kasa wa'annan makwabtan kashi biyu, akwai na kusa na jini, sannan kuma akwai na gefe. Abinda dokta yake magana akai shine ibada tana da sharuɗa guda uku ko kuma guda biyu.
Na'am.
Na ɗaya, tunda an kira ta ibada, tunda ita ibada ce, ka tabbata ka yi ta ne don girman Allah, don Allah ya umarce ka, don an ɗora maka shi.
Mhm. Mm.
Yadda aka wajabta maka sallah, haka aka wajabta maka makwabcinka ka sauke masa haƙƙinsa.
Mm. Mm.
Haƙƙoƙin nan suna nan da yawa. Na ya shiga talauci, ba shi da abinci, ka bashi. Na katangarsa yanzu tana da matsala, za ka taimaka masa. Na babu inda zai samu ya gina katangarsa, sai ya jingina da katangar gidanka.
Mm.
Na kwatamin gidanka, in ka sako shi dole sai ya biyo ta gidansa, to ka cire wannan cutarwan, kar ka yadda ka cutar da shi. Wanda na san za mu zo mu tattauna, yawwa, za mu zo mu tattauna akan su.
Za mu zo duka insha Allah. Mm. Mm.
To wayannan haƙoƙin wajibi ne ka yi su don Allah. Shari'a kuma ta nuna mana da za a yi shine mutaba'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya nuna mana ga yadda ake yi.
Alayhi salatu wassalam. Mhm.
Kar mutum ya yi girki a gidansa har makwabta su ji ƙanshin girkin, a ce baka miƙa musu wani abu na haƙƙin maƙwabtaka sun ji ba. Kar mutum ya yi haka.
Mm.
To duka za mu samu tattaunawa, za a fiffito mana da wa'annan abubuwa ɗin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tabakha ahadukum al-maraq, idan ɗayan ku zai dafa romo da nama, ya ce falyukthir ma'aha.
Na'am. Na'am.
Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yawaita ruwa saboda a samu romo da yawa, wala ta'ad bihi jiranahu.
Ruwan ciki. Na'am. Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bi makwabtansa da wannan.
Wallahi dokta, mu yi ta yin istighfari.
Gaskiya ne.
Sannan haƙiƙa halin da muke ciki, musamman wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wallahi mun sake Allah ta ko'ina.
Gaskiya ne. Ni dai zan iya tuna masu kyau.
Al'adunmu masu kyau ne. Dama galibi ina faɗa al'adun Hausa Fulani galibi. Ina ce Hausa Fulani ina nufin mutanen arewacin Najeriya kuma musulmai kenan nake nufi. Galibi al'adunsu wallahi ibada ne.
Gaskiya ne.
Galibi zaka samu a cikin wasu ma zaka samu hadisi ne sai a yi masa wata fassara a aiki. Na ba da waɗannan misalan da yawa da yawa.
Malam, zan tuna muna yara.
Eh.
Muna yara, idan aka yi wani abu, aka dafa wani abu a gida irin na marmarin nan, duka za a aike mu duk mu kai wa makwabta.
Shine abin da nake so na Shine abin da nake so na faɗa.
Mahaifin mutum ne manomi.
Ala gafarta malam, in baka manta ba, duk sai an miƙa.
Idan ya girbe abin noma, duk sai an bin ma makwabta. Yanzu duka eh, duk sai an babba mu an kai kai wa makwabta.
Idan tumun farko ya zo ɗanye, duk sai an ba da biyu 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 biyun nan, kowa ya ji ya gasa.
Wani ba wai za a kai mishi ne don yana da bukatan Dan wa'annan haƙoƙin.
Dan wannan haƙoƙin ne. Dan wannan haƙoƙin ne.
Gaskiya ne.
Kuma ala gafarta malam, yanzu mutum nawa suke kwana ba sa cin abinci? Da haka ne?
Ma aktharuhum wallahi.
Babu.
Da
Da yanzu ni ina makwabci da kai, Alhaji Musa na makwabci da ni, Malam Ibrahim na makwabci da ni, Malam kaza yana makwabci da ni, a tare ake cin abinci.
Gaskiya ne.
Za mu fito da abinci na farko.
Na yi wa yau Na yi wa yau, na san haka.
Na farko, idan abincin gidana ban samu na samu cefanen kirki ba, hannu da yawa.
Maganin tsami.
Maganin kazamar miya.
Eh.
Kazamar miya.
Eh.
Wancan makwabcin yayi kazamar miyansa, ya zo ya ajiye, ba shi da hali.
Eh.
Wallahi wani kuma tasan yake so ya taba, wannan yayi ɗaya, wancan yayi ɗaya, ta ƙare.
Gaskiya ne.
Sai a ce a kawo wata.
Wallahi malam,
Duk waɗannan al'adu, wani kuma ma gidansa, musamman mayu masu mata da ɗayan nan, ai ko ba mayu ba ne.
mun samu wannan. Ni dai na yi shiru, ba za a ji a bakina ba na.
Duk mai mata ɗaya kam ai.
Ba za a ji a bakina ba, kai dai a ji a bakinka, ni na yi shiru.
A ni kai ina ƙara faɗa.
To.
Kuma wallahi mace ta ji tsoron Allah, wallahi tallahi masu sauraro a tsaya a ji tsoron Allah, duk mijin da kai matsoraci ne.
Ba ruwa na. Na ji.
Kai matsoraci ne.
Na ji.
Mazaje suna ji na. Allah ubangiji mana tawfiki.
Na.
Musamman malam, mutum mai mace ɗaya, matarsa ta yi tafiya, matarsa ba lafiya, wallahi sai dai a zo guri ba a san ma bai kawo abincinsa ba ko ya kawo.
Gaskiya ne.
Saboda zumuncinmu na da, riko da addinin mu na da, biyayyar mu ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bako zai zo yanzu, in ka zo bakonta, tsoro kake ma ka buga wa abokinka ka shigo, ko kuma abokinka tsoro yake ya ga wayar bako cewa wane ya shigo gari. Saboda kwana biyu uku nan da za a yi a gidansa, mun cire shi yanzu, ba mu saba shi ba ma. Amma da jauro ko mutanen Yola mai jimilla, ko wanda zai zama shine mai kula da anguwa.
Ok, mai anguwa kenan?
Eh, mai anguwa za a ce masa mai jimilla.
Eh.
To wa'annan duk wani bako da zai zo gidansu zai je idan ba shi da kowa a gari, kuma akwai gunda za a je, kuma akwai inda za a zo, wannan ya zo da abinci, wannan ya zo da abinci. Gidan jauro ba shi da problem, an mutunta shi, an riƙe shi a jauronsa. Amma yanzu ba haka ba ne ba, babu duka wa'annan zumunce zumuncen. Makwabcinka wallahi baka gari, kayi tafiya, idan ya zo zai yi wa ɗansa kaciya, in ɗanka yana nan a gidansa ma za ka bar shi ai, sai dai ka dawo ka samu an yi wa ɗanka kaciya, tunda ba waya a wancan lokaci.
Gaskiya ne.
Saboda me? Zumuncin da yana nan.
Wallahi malam, na mu da yake iyayenmu lokacin suna ƙoƙarin bin irin wannan ababen.
Na'am.
Wallahi ni zan iya tuna ran da aka kai makaci a asibiti.
Yawwa.
Yaran unguwarmu da sa'o'inmu wanda muka taso age mates gaba ɗaya, mahaifinmu ya cika mu a mota. Wallahi ban san adadin mu ba, amma adadin ba za mu gaza mu 10 ba.
Allahu akbar.
Duk aka kai mu, duk kuma ƴaƴan makwabta ne.
Kuma kar ka manta dokta, akwai wanda mahaifinsa baya gari fa, an hada shi ne kawai.
Eh. Eh, Ba shi.
Kuma in ya dawo ba shi da matsala. Allahu akbar.
Aka haɗa mu duk aka kai mu asibiti, aka yi mana kaciya. Har yanzu wannan abin ina iya tuna shi.
Allahu
Cewa ba 'ya'yan shi kawai ba, da 'ya'yan makwabta da 'ya'yan abokai duka kawai.
Allahu akbar.
Kuma ba wai ya ci ya aika ne, bai nemi izinin su ba.
Haka ne.
Kawai mota aka zo aka sa, kawai aka kwashe mu duk aka je. Kaga duka irin wa'annan halaye da ɗabi'un waɗansu iyayen namu suna da rai, amma wai ina kaifa talashat hadhihi al-makarim?
Wallahi malam, Mahaifanmu da suke da rai din, abin da ya sa ba sa so yanzu su shigo waɗanda su sun mu'ayasha, sun rayu da waccan ta daɗin, suna kare mutuncinsu ne.
Ina suka ɓace wa'annan ɗabi'un?
Saboda yanzu dan wani gida sai zo ya musu rashin mutunci a lokacin da sun je nemo mutunci.
Gaskiya ne.
Shi yasa suke kare mutuncinsu, ba sa yadda su shiga wannan hayaniyan, su ci abinci a gidansu, su ci abinci da jikokinsu, su ci abinci da iyalansu. Kare mutuncinsu ne. Amma in ba haka ba, ai sun san daɗin abin da ke daɗin, amma ba za su iya yanzu a dawo da shi.
Yanzu ina tunanin magidanta a irin wannan lokacin da ba izinin shi kawai ka ɗauki yaron shi ka kai shi a asibiti a mishi kaciya, kila ko shari'a za ta raba ku.
Za a iya shiga shari'a.
Yan uwa masu kallon mu, mun ɗauko wannan tattaunawa mai muhimmanci, wato haƙoƙin makwabci. To amma ina ganin lokaci na hararan mu, za mu dakata a nan, ba don abubuwan da za mu faɗi sun ƙare ba, saboda wato ƙarewar lokaci.
Sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni jagoran wannan shiri a wannan lokacin, Abdurrahman Sani Yakubu, ina miƙa godiya ta musamman ga abokina kuma abokin tattaunawa ta a wannan shirin, wato Dr. Umar Garba Ibrahim Dokaji daga Gombe. Allah tabaraka ta'ala ya saka mata da alkhairi. Za mu dakata anan, wallahu alam, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.